Ya sai ina da tambaya.
Na'am.
Game da zamantakewar shugaban halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, game da yadda yake zama da iyalansa, zaman aure, yadda ma'aiki yake zama da iyalansa a gidansa, ya kamata mu a matsayin na musulmi ma muke kamanta zamantakewar aurenmu da matayenmu?
To, a alal haƙiƙa rayuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin gidansa a wani madubi ne da Allah Ubangiji yake haska kowane irin mumini da yi koyi da irin wannan rayuwa ta cikin gidansa domin addinin Musulunci. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ke cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hakika ya tabbata a gare ku koyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ji Allah, amma fa liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ga mutumin da yake ƙaunar ya samu Allah inda yake son sa, ga mutumin da yake buƙatar ya samu rahama Allah ranar gobe alkiyama. To, wannan tambaya tana haska mana lalle a rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wata fuska ce da za mu kwaikwaya, ya zama irin wannan rayuwa da take faruwa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zama wata hanya ce da mu ma za mu riƙa kwaikwaita irin wannan abun a cikin gidanmu, wajen bawa matekunmu haƙƙinsu, wajen matekunmu su masu ba mu haƙƙinmu, mu bawa 'ya'yayenmu haƙƙinmu, mu bawa kowa, mu bawa komai haƙƙinsu, walau jikinmu, walau idanunmu, mu ba shi haƙƙinsa daidai da yadda shari'ar addinin Musulunci ta zaɓa masa. Wajibi ne duk inda namiji yake ya kula da haƙƙin matarsa. Wajibi ne inda duk namiji yake ya kula da haƙuƙuwa da Allah Ubangiji ya ɗora masa na matarsa. Wajibi ne duk inda mace take ta kula da haƙuƙuwa da Allah Ubangiji ya ɗora mata na mijinta. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wal mar'u ra'in fi zawjihi, wal mar'u ra'in fi baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Mutum a cikin gidansa makiyayi ne da aka bashi kiwon iyalinsa, matarsa da 'ya'yansa, kuma sai Allah Ubangiji ya tambaye shi ta ina ko ta yaya ibu da wannan kiwo da aka bashi. Hakanan ita kanta mata aure ra'iyatu, makiyayiya ce a cikin gidanta, sai kuma an tambaye ta ita ma ta ba da haƙƙin wannan kiwo da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mata a kanta. Akwai Imamun Nawawi a cikin littafin Riyadus Salihina ya fitar da wasu babobi guda biyu masu albarka. Duk abin da za mu faɗa a nan nuni ne, amma kai tsaye mutum ya je ya dubi wa'annan babi guda biyu da Imamun Nawawi ya fitar da shi: haƙƙin zauji ala mar'atihi wa haƙƙin zaujata ala zaujiha, haƙƙin mace akan mijinta da kuma haƙƙin shi kansa matar, ita kuma haƙƙinta akan mijinta. To, zan ɗan gutsara kaɗan. Lalle duk inda magidanci yake ya ciyar da iyalinsa ciyarwa ta halak, ya ciyar da su in shi ya ci, ya tufasattar da su, ma'ana yi musu tufafi idan shi ya sa tufafi a jikinsa. Na sallallahu alaihi ya ce: wala yadribul wajaha, kar yadda ice zai dake ta ko kuma ya dake ta a fuskarta. Wala yaqabbiha, kar yadda ice zai ci mutuncinta, ici zarafinta. An ɗora ta mace tana iya zama siraɗin mutum da zai shiga aljanna Allah. Mace tana iya zama siraɗin da mutum zai bi ya shiga wuta ta Ubangiji. Domin me? Saboda bai bi abin da aka ɗora masa ba. Haƙƙin mace, haƙƙin namiji akan matarsa, wajibinta ne ta bi shi bi irin na sau da ƙafa, har inda muka ci katari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa: law a'muru ahadan an yusjida li ahadin la amartu mar'atu an tasjida li zawjiha. Manzo Allah ya ce da zan yi umarnin wani yi wa wani sujjada ba Allah ba, To da mace ce zan yi mata umarnin ta yi wa mijinta sujjada saboda ƙarfin haƙƙinsa na biyayya da yake kanta. Kada a kowane hali ya neme ta wajen biyan buƙata ta hana shi kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan namiji izo neman biyan bukatarsa ta aure tare da matarsa, to ta amince mata koda tana kan murhu ne. Wani nassin hadisin yake cewa koda tana kan siddin raƙumi ne, ma'ana koda a cikin mota ne, koda tana girke-girke a ɗakin girki mijinta izo da bukatarsa, to wajibinta ne ta sauke masa wannan buƙata. Idan kuma mace ta ƙi sauke wa mijinta haƙƙinsa da Allah Ubangiji ya ɗora a kanta, to manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce in wannan mijin ya kwana yana fushi da ita, za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka har sai gari ya waye. A haƙuƙuwa burjik da yake kan namiji, kan mace na namiji, da zarar miji ya shigo daga cikin gida, to haƙƙinsa duk da yake na waje ya sauka daga kansa ya dawo kanki. Wala Allah fitarsa da ya samu wani akasi, wani ya ɓata masa rai, to haƙƙin matar gida ne ta tsaya tsayin daka a wannan fitar da isa har sai ta ga ta dawo da a zuciyarsa ya samu sauƙi, ya dawo inda take son ganinsa. Ba hujja ba ne, ba dalili ba ne ki amsa ki ce ni ina ruwana, ai ba ni ce ne masa ba. Idan a sannan baki iya sauke shi daga fushin da i ba, to kina da laifi a wajen Ubangiji. Kamar inda na faɗa, in ana son a samu maganar a ciki inda take, sai an bi wancan babban littafiya ta wancan malami da na ambata. Kuma a makarantar nan duk lokacin da muka zauna muke bayani irin wannan, to muna ɗan haska mutane ne farko da ƙarshe yadda za su yi ƙoƙari su koma makaranta don su samu abin yadda ike a zurfinsa. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.